Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa shafin Fikra Tech and Crypto, shafin da ke koyar da harkar cryptocurrency, forex da kuma sauran al'amura na online, domin dai ganin kawai kun sami hanyoyin da za ku riƙa samun abubuwan da za ku riƙa yi online kuna samun abin dogaro da kai. A wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna muku wata hanya ta yadda za ka cire ko kuma ka mayar da wayarka ta zamo cewa ba ta maƙalewa. Wasu lokutan za ka ga cewa kana so ka yi amfani da wayarka amma ba ta maka sauri, tana maƙalewa, tana wani lokacin ma kai sai ka yi mata restore ko ka yi restart ɗinta ko ka yi rebooting ɗinta haka, ko kuma ka kashe ta dai ka kunna. So insha Allah in ka kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka cire wannan saurin da take, za ka ga insha Allah ta koma tana sauri shaf shaf, da ka danna abu kawai zai riƙa buɗe maka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma shawarar da zan baka, in dai kana so tabbas ka iya wannan abu ba tare da an samu matsala ba, to ka tsaya ka bi wannan procedure ɗin da za mu koyar tiryan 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 daga A har zuwa Z. Insha Allahu za ka koyi wannan abu in dai ka tsaya ka nutsu ka ga yadda muka yi. Kafin mu ci gaba, muna taya 'yan uwa al'ummar Najeriya barka da ranar samun 'yancin kai, wanda da Turanci ake cewa Independence Day. To happy Independence Day ga 'yan ƙasa na gari. Yanzu kuma insha Allah za mu fara wannan bidiyo. Shawarar da zan baka, as I said earlier, gaskiya in dai kana so ka yi iya wannan abun, kada ka yi tsallake wani ɓangare a wannan bidiyo, ka tsaya ka bi shi a hankali sannan kuma ka koya. Bayan wannan muna ƙara kira ga duk wanda dan Allah idan ka san cewa wannan bidiyo ya burge ka ko kuma a'a ya kawo maka abin da kake so, to ka daure ka yi mana subscribe sannan ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyo idan da hali. Za mu so ka yi mana sharing ɗin shi sannan ka yi mana subscribe sannan ka danna mana like domin ka ƙara mana ƙwarin gwiwar next time mu san cewa eh tabbas kuna son abin da muke yi, mu ci gaba da kawo muku irin wannan videos ɗin. Kuma insha Allahu kwanan nan za mu ci gaba da kawo muku videos na technology wanda za ku zama masu fasaha sosai, za ku san fasaha sosai a waya. Za ku yi abubuwa insha Allahu a cikin wayoyinku in dai kun tsaya kuna fahimtar abubuwan da muke. Ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu fara bayani tiryan tiryan dalla dalla ne yadda ake yin wannan abun. Da farko za ka shiga settings na wayarka kamar haka, za ku ga na buɗe. Zan shiga settings, gashi na zo settings, kuna gani? Gashi an danna. Zan shiga settings kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kun ga yanzu tana maƙalewa ko? To zan je zan seta, zan shiga system. Gashi kun gani ƙarshen ƙasa system. Ban san kai a wayarka a ina yake ba system. Zan je ƙasa about phone. Gashi about phone zan danna shi. To idan na zo about phone ga wani build number nan, build number. Zan zo zan daddanna gurin sau uku. To na danna shi ne sau uku, ya ce da ni four step away. Na ƙara danna sau uku. To gashi nan yanzu sun ce da ni in sa security na ko kuma in sa pattern. Zan saka security wayata na number sai mu ci gaba. To gashi nan kun ga sun ce da ni you are now a developer. Da ba developer ba ne ni amma yanzu na zama developer. To idan ka yi wannan danna sau ukun, ka yi build number ɗin ka daddanna shi sau uku, sai ka zo ka daddanna shi sau ɗaya, sau ɗaya, sau ɗaya, sau ɗaya har kai sau uku, sai kuma ka ga ya buɗe maka, zai ce da kai you are now a developer. To idan ka zama haka yauwa kun ga, to daga buɗewa daga dawowa baya ina yin back kawai wani option ya ƙaru, shine developer options ɗin nan gashi. Da babu shi a wayata, yanzu kuma ya shigo, tabbacin cewa yes na zama developer. To hakan nake so kuma dama ina so in zama developer ɗin, shine yasa na daddanna wannan gurin sai ya shigo. To don haka zan shiga developer options zan buɗe shi. Kun ga gashi ya buɗe. To wannan gurin akwai rikitarwa a ciki. Kada ka sake ka buɗe ko ɗaya daga ciki saboda wayarka za ta iya samun mummunar matsala in kin buɗe. Gara ka bi a hankali, shi yasa na ce kada mutum ya ma tsallake wani guri a wannan bidiyon. Kai ta tafiya ƙasa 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 ƙasa, kai ta tafiya, kai ta tafiya. To ga shi nan mun zo ƙarshe ko? To don haka sai mu ƙara yo sama sama kaɗan. Zan nuna muku inda za mu buɗe. Gashi kun gani ko? Na farko da za mu fara buɗewa shine window animation scale. Window animation scale. Window animation scale gashi za mu danna shi yana 1x a haka ta zo a kamfani. Ma'ana window animation na window sai ya yi 1x. To da za mu mai da shi off, ba ma buƙatar wannan delay ɗin da yake. Na biyu ga transition animation scale nan, shi ma muna son mai da shi daga 1x ya koma off kawai, ba ma buƙatar shi.
Sai kuma transition animation scale, okay, sorry, animator duration scale, ma'ana lokacin da zai riƙa ɗauka, shi ma yana 1x. To ka mai da shi animation off. To da ka yi wannan, sai ka ƙara tafiya ƙasa, sai ka je har ƙarshen ƙasa. Kun ga na zo ƙarshen ƙasa. To ga guri nan, background process limit, ma'ana irin process ɗin da take a background. To yana standard, sai ka sa shi no background processes. To that means duk wani background mene da za ka riƙa wayarka za ta riƙa jira, tana hook, tana waye, yanzu ka gama kulle shi kawai. Ya zama ba abin da daga ka danna, kun ga yadda take yi shaf shaf, far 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 kawai. Duk inda ka shiga kawai za ka ga far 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 ta buɗe maka. So dalilin yin haka saboda wayarka watakila tana da load da yawa, ko kuma ba ta da RAM da yawa, ko kuma dai something like that. To idan ka saita wannan, insha Allahu ka kammala wannan, ka wuce wannan shafin. Insha Allah za ka ga wayarka duk inda za ka shiga shaf shaf kawai daga ka je za ka ga ta buɗe. Ko da wani gurin da zan je in buɗe, kamar misali ina ma zan buɗe muku, za ku ga inda yake nuna maka searching searching ɗin da yake zagayawa, za ka ga ba zai zagaya maka ba. Kai kawai sai dai ka gan shi ya tsaya a gurin kawai, baya buƙatar sai ya zagaya. Kawai za ka gan shi a gurin ya yi ƙif, ya yi ƙyam a tsaye, alamun dai kamar yana zagayawar. To za ka ga shaf shaf yana buɗe maka insha Allahu. To wayarka ta tafi daga wannan matsala, ta bar wannan matsalar insha Allah. Daga lokacin duk wani hook ko menene da menene, kawai sai dai ka gani a labarin masoyi. Sannan dan Allah muna ƙara jaddada muku, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi mana subscribe, sannan ka tura 'yan uwa su kalla, sannan kuma ka gayyato mana, ma'ana ƙannenka ko 'yan uwanka ko abokanka, domin su ma su yi mana subscribe. Bayan haka, yau insha Allah za mu fara darasi a ajinmu na Telegram ga 'yan crypto masu so su koya daga beginning, ma'ana daga farko. To insha Allah in kana buƙata, zan ajiye link ɗin Telegram ɗinmu saboda irin wannan updates ɗin da kuma lokacin da muka ɗora video za ka riƙa gani. To insha Allah zan ajiye link ɗin a ƙasa, sai wanda yake buƙata ya shiga. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya sa wannan harkoki da muke na online, Ubangiji ya sa wannan harka tamu ta zama mana mai ɗorewa kuma mai mafita a ciki. Wassalamu alaikum.